'Yan sanda sun kama babban mai taimakawa gwamnan jihar Katsina kan ci gaban al'umma bisa zargin yin garkuwa da yaro mai kimanin shekaru 8. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke mutane bakwai da ake zargi da hannu a harkar garkuwa da wani yaro mai shekaru 8 da haihuwa a jihar Katsina, inda daga cikin waɗanda ake zargi har da tsohon babban mai taimakawa gwamnan jihar Katsina kan ci gaban al'umma, Honorable Nura Aliyu Garwa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, DSP Aliyu Abubakar Sadiq, ne ya bayyana hakan, inda ya ce jami'an sashen yaƙi da masu garkuwa da mutane BCRU sun gudanar da aikin kama waɗanda ake zargin a ranar 23 ga watan Mayun 2026. A cewarsa, daga cikin waɗanda aka kama akwai mutum shida tare da wanda ake zargi jagoran ƙungiyar ne mai suna Nura Aliyu Garwa, wanda rahotanni suka nuna makwabcin yaron da aka sace ne. Sai dai gwamnatin jihar ta bayyana cewa tun kafin kama shi an riga da an kore shi daga mukaminsa. Rahotannin da Nigerian Post ta tattara sun nuna cewa an yi garkuwa da yaron ne a ranar 13 ga watan Mayun 2026 a unguwar Sardauna Estate da ke cikin birnin Katsina, lamarin da ya jawo cece-kuce tare da sanya jami'an tsaro da iyalan yaron cikin neman sa ruwa a jallo. 'Yan sandan sun ce masu garkuwa sun fara neman kuɗin fansa har naira miliyan 50, sai dai daga bisani aka biya naira miliyan 17 kafin sakin yaron. Rundunar ta kuma bayyana cewa waɗanda ake zargi sun amsa hannu wajen aikata laifin yayin gudanar da bincike. Haka kuma jami'an tsaro sun kwato wasu kayayyaki da ake zargin suna da alaƙa da aikin, ciki har da mota ƙirar Peugeot 307 guda ɗaya, babur ƙirar Boxer guda ɗaya da kuma kuɗi har naira miliyan 7.500. Sai dai rundunar ta ce har yanzu akwai wani daga cikin waɗanda ake zargi da ake nema ruwa a jallo. Bayan faruwar lamarin, gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan Nura Aliyu Garwa, wanda ake zargi da kasancewa jagoran wata ƙungiyar masu garkuwa da mutane da ta yi garkuwa da wani yaro ɗan kimanin shekaru 8 a unguwar ta Sardauna Estate da ke cikin birnin Katsina. Gwamnatin ta ce tuntuni an kore shi daga mukaminsa na babban mai taimakawa gwamna kan ci gaban al'umma, wato Senior Special Advisor on Community Development a turanci, tun kafin ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar kujerar ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari. A cewar gwamnatin jihar, an dakatar da Nura Aliyu Garwa ne bisa zargin karkatar da kayan tallafi da aka ware domin raba al'ummar ƙaramar hukumar Batsari ƙarƙashin shirin ci gaban al'umma na gwamnatin jihar. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Katsina, Dr. Bala Salisu Zango, ya wallafa a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta ce gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya yi Allah wadai da garkuwa da mutane, yana mai bayyana lamarin a matsayin abin takaici, musamman ganin cewa lamarin ya shafi mutumin da ya taɓa neman kujerar ɗan majalisar dokokin jihar. Gwamnan Radda ya yaba wa rundunar 'yan sandan jihar da sauran hukumomin tsaro bisa ƙoƙarin da suke yi wajen tabbatar da tsaro a jihar. Haka kuma ya buƙaci al'umma su ci gaba da baiwa gwamnati da hukumomin tsaro haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani motsi ko wani abu da ba su aminta da shi ba. Abubakar Haruna Mashi daga Nigerian Force.